Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan, Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku dan taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan kuma na share. Takaicin Wasu, kashi na 111. A kwance ya tarar da ita a tsakiyar gadonta, wani ta rungume kafaɗinta da hannayenta ta kunkune waje guda. Gwanin sha'awa tana kakkauda idanunta tana yi da su ƙasa-ƙasa. Suna haɗa idanuwa, ta sunkuyar da kanta tana wasa da yatsunta, tana kuma pointing ɗin lips ɗinta cikin sanyin jiki da shagwaba. Murmushi ya mata, bai ce komai ba, har ya matso dab da inda ta kwanta ɗin ya same ta. Kyakkyawan kallo bita da shi, haka kawai ya ji kirjinsa yana bugawa, haka ita ma. Fresh healthy long legs ɗinta ne suka shiga ɗauke mai ido. A ranshi yana ji kamar ya taɓa su. Kamar ya taɓa su ya wasa da su, ya kalli yadda kayan ya mata mugun kyau a jikinta. Yanayin jin bakinta ya ce, "Is this how you sleep, so beautiful?" Kafin ta ɗago sai ya ɗan ja tsiririn yatsun toes ɗinta. Ya shiga wasa da su yana mata wani irin tausa mai tsada da tsigar jiki. Maganar da ta yi niyyar ma ta yankewa ya yi a bakin nata. Nan ta lumshe idanunta ta masa shiru, kirjinta ne ke faman bugawa. Ci gaba da abin da yake yayi har hannunsa ya kai ga sama kaɗan ya soma shafo saman cinyoyinta, suna daddan yana daddanna mata su, wanda tsaban laushinsu da santsinsu ne ya sa shi sauke ɓoyayyen nishin da ba za ta ji kamar yana neman ɗauke wuta ba. Ita kuwa wani irin zut-zut take ji a jikin nata, dama matsewa kawai take yi, can da ta ga ba za ta iya daurewa ba, a hujjajen ta janye kafarta a zumbur, ta miƙe zaune tana sauke ƙaramin numfashi. A ruɗe ta ce, Ni tun kan ta ƙara sama da ya san sangarta ce take masa da muryarta. "Ni fa bacci zan dama." Ya daɗa matsowa kamar zai shige cikin jikin nata. "Kin ga sai mu baccin mu tare." Zaira za ta buɗe baki ta ji mutum har ya riƙo ta ya faɗo kan ƙirjinta. Ya ajiye kanshi ya lafe kamar ɗan ƙaramin yaron. Yadda ya nutsar da kanshi a wajen ya sa ta rasa ƙarfin gwiwar yin komai. Kallon shi kawai ta tsaya yi tana jin tsananin shagwaban da ya sa mata, yana fitar da maganar sanyi-sanyi kamar ana taya shi. "Ni ma fa baccin nan nake ji. I wanna sleep by your side always, wife. Always and forever. I miss you so much wallahi. Kamar zan mutu haka nake ji da kika tafi kika bar ni. Wifey, na shiga bakar damuwa fa. Na san na yi miki babban laifi, but when you let me, my world just ended and I just realized that I'm nothing without you. Kin ga tunda kin ga yanzu muna tare, I don't wanna miss any chance of being with you. Shi yasa ya nake so mu fara barcin mu a tare yau, ko ai ya kamata." Ya ƙara furta hakan da daddage da ɗage giransa yana kallonta. Zaira ta yi rolling mishi idanunta baya-baya tana bala'in mamakin rashin kunyarsa. Mr. Momako, Mrs. Momako, ko ba haka bane? Ta yi mai shiru abinta, ta ma daina kallon shi. You are the love of my life, my life, baby. Hakan da ya furta unexpectedly sai da yasa ta juyo ta kalle shi. "Ko sai na baki labarin ranar da fara son ki ne kafin ki yarda? Kin ga haka ranar kika sa na baki labarin mamana." Zaira ta fara tura kan shi daga kirjinta alaman ba ta son jin wannan magana, amma bai fasa ba. Sanda ya ta bata unbelievable stories, wani bin ma tausayi yake sa ta ta ji. Ta gama lura da shi sosai, yake so su saba. He kept telling her that duk abin da ya faru a baya ya yi accepting as kuskuren shi, amma baya son su kasance strangers in their own marital self, bare ma su shiga haƙƙin juna. Yanda yake magana da mugun saukar da muryar sai yasa ta ji tausayin shi sosai, sai dai kwata-kwata bata kawo a ranta cewa nufinsa akan samun shakuwarsu ba ne ba irin na ma'aurata. Can sai ta juyo ta kalle sa, lokacin yana faman gyara kwanciyarsa. Kwanciya yana facing ɗinta, ita ma tana kallon shi. Hannunta ya kama ya ɗora akan marar shi, ya ɗan danna ya ce, "Baby, in ba za ki ba In ba za ki ba mijinki abincin shi ba, don Allah ki mini wasa da shi. To I did not wanna force you, I will never. Kafin ya daɗa danna hannun nata a kai, ta kulle idanunta da mugun sauri. Ji ta ma yana sake ƙananan nishinsa ash ash yana juyi da idanunsa. Idanun Zaira tam suka ciko da hawayen mummunan fargaba. Nashuwa ya fara langabe mata wuya yana mita, "In baki sai tashi ba sai ya iya kashe ni yau. Ko kina so mijinki ya mutu ne?" Cike da rudani da fargaba da ta girgiza kanta, ta girgiza masa kai. Wani finciko ta jikin shi yayi yana shirin sake masa tana shirin sake masa kuka, ya fincike nightie din ya bar ta zindir a gabansa. Daga ita sai bikini pant ɗinta and bra da suka kusa gigita sa. Wani irin mugun kasalallen kallo yake mata, yake ma jikin nata, wanda ya sa tuni jikin nata ya fara rawa. Ta ce, "Sanashuwan sa, wayo Allah na, please kar ka mini wani abu tukunna, ai ban face maka na warke ba." Ya share ta ya shiga shafo jikinta yana mai da numfashin shi so deep and rapid kamar wanda ya yi gudun fanfalaki. Sanda ya gama nakasa mata ƙarfin jikinta ta yi lukui, sannan ya sassauta yana shirin jawo ta kan sama. Cikin wata muryar da bata san da shi ba ya ce, "Gwadawa za mu, it will not hurt, wallahi a hankali zan miki, ba abin da zai same ki, kin ji?" Zaira ta girgiza kanta gefe da gefe tana zub da hawaye sosai cike da raki da bori. Ta ce, "Wallahi zan ji zafi." Ta nuna shatin abinsa da yake nunawa baro-baro cikin pant ɗin shi. Ya gan shi fa ya yi ƙato, ai ba zai ma shiga ko ina ba. Ya daɗa matso ta jikinsa ya ce, "To in yi sama-sama kenan ko?" Ta yi masa shiru. Kwantar da ita straight ya haura kanta yana mai sauke mata nan nauyin sautin numfashinsa akan ɓarin jikinta. A hankali ya shiga shafa ta har ta natsu tana duban sa a yayin da ya zare ɗan pant ɗin da ke jikin shi ya fallasa mata komai nashi in full. Ko inansa fresh ne except sexy hair ɗin da suka sauya masa ƙirjinsa kamannin mai ƙara kwarjini da sa shauƙin sha'awar zazzafa ma. Cikin rasa yadda za ta yi ne ta runtse idanunta tana neman hanyar haɗiyar kukanta da yake shirin bullo mata. Tun daga ƙirji wani irin sumbata ne yake mata mai zafi har tahowa da zazzafan huci ya shiga aika ma bakinta. Bari bari take yi a jikinsa sosai tana dafe da shi cikin wani irin yanayi. Saukar hannayenta akan gashin kansa, wani kasalallen feeling da take ƙara masa har Allah Allah yake ta masa wasa da kan ciblankensa kamar yadda ya fara wasa da nata. Yanzu bakinsu ya haɗe ne waje guda, yana suko harshenta kamar wanda zai haɗiye ta. Ɗayan hannun shi kyam akan ƙirjinta yana sarrafawa. Sun daɗe a haka yana shashafa ko inanta, musamman ma bakinta da suka yi mai na daban. Da ƙyar ta fincike bakin nata da wuri, ya maida bakinsa kan cibilanken ya fara zuƙarsu yana ɗan cizawa yana wani irin cuccuɗawa da ƙarfi. Wani tsananta rawa-rawa cikin nasu yake yi a tare. Bai yi wata wata ba ya sauko ƙasa, sauran kaɗan ta sa ihu jin yadda ya soma zarye da harshensa daga kan cikinta zuwa mararta, yana wani irin lashe ta yana numfashi. Ji ta numfashinta yana sama-sama, tana babban bankarewa ba don ta shirya ba. A hankali ya iya gangaro ƙasanta yana mai bambare ragowar pant ɗin da ke jikinta. Bata ankara ba ta ji bakinta ya cike ta wajen tam. Ƙara ta saki tana juyi tana girgiza mai kai. Shi kan bai san me yake ji ba, ya miƙe a jikinta a zauce. Asalin bankarewa kafafunta ya kuma ɗago ƙugunta sama ya saka a kansa ya hau jujjuyawa da harshensa. Kafin ya yi minti 5 Zaira ta birkice da kukan da bata san ina ya fito ba. Jikinta a wani kyarma yake yi tana rirriƙe shi cikin yanayin tsoro, tana manna masa wajen a bakinsa ba tare da ta san tana yin hakan ba. Inda ya sa kafarsa gaba ɗaya ta jike shi da damshi ruwan da ke saukowa ta kafarta. Ita kanta bata san yadda aka yi ta yi ruwa hakan ba, don first time da suka yi hakan bata yi wannan ɗigan ba. Haka shi ma abin shi can ta ciko ta kuma tsaya tsar kanta tana kyalli tana yoyon ruwa.
Sanda ya ga ita ma ta jike ɗin, jikinta ya mutu sosai, tana barin ruwa, babu abinda take ji sai sauke masa nan nauyin ajiyar zuciya. A hankali ya riko abin san shi kadai, yana karkarwa, yana karkadawa, yana kuma matsewa cikin tsananin nuna tausayinta ya fara lallabarta yana ba ta haƙuri. Ya riko kanta ya tallafo ta kirjinsa. A mugun razana Zaira ta tsala ihu ta farga, don ji ta yi kamar an jona ta da high voltage electric. Wai ma a hankali yake kokawar shiga kenan. Ni'imar da ke bulbula ta baki bakin jikin ya gama sauya masa kamanninsa na mai jin tausayinta. Yana yi yana shafo ta, ta ga abun nasa fa da gaske yake. Aiko tuni ta shiga kokowa da shi, tana shirin rukubcewa. Tunda idanunsa suka haska masa condition ɗin wajen, ya ga yanda ta wanku da ruwa tana ɗiga, ya zauce. Rufe idanunsa kawai ya mata wani irin matsan da ya sa ta natsuwar dole a jikinsa. Wani cak Zaira ta ɗauke numfashinta, tana jin kamar yanka ta zai yi. Tun kanta daidaitu ta ji wani irin abu mai ƙarfi ƙarfi yana tsaga ta, yana lumewa cikin cikin jikinta da azabar zogi da bakon yanayi mai rikitarwa. Cak ta ɗauke numfashinta, ta ja shi sama sosai kamar wacce za ta shiɗe. Cikin wannan yanayin ne ta ji alamar saukar wani ruwan ɗumi ta ciki, yana yoyo yana kuma tsatsafowa ta kowane lungu da saƙo ta ciki, da kuma alamar yana welcoming ɗin abin da ke ƙoƙarin shigarta. Cikin gaugawa a nan Nashuwa ya kulle idanun shi gam. Ya kulle idanun shi tamtam, ya sake wata nishi mai ƙara mai kuma tafe da zautaccen rikitaccen sautin numfashinsa. Can cikin yanayin da ba normal ba ya ɗauke numfashinsa cak, sai da numfashinsa ya dawo ya sake jin wata numfashin. Haka ya dinga cusawa cikin jikinta, yana jin kamar ana zare masa kurwansa daga jikin nasa. Wani irin nan nauyin numfashi yake sauke mata a kunne, ya mamanta yanda take, ya mamance rabi rabi da rabi ne take. Nan da nan ya tura mata komai nashi ciki, ya yi kwambarin wajen da zautattun sautin gurnaninsa mai tsaga gaɓoɓin jiki. Zaira ta rasa inda za ta aje kanta jin abin da bata taɓa ji ba a rayuwarta, har cikin cikinta take jin motsin shi. Tsoro da rudewa ya gama gigita mata yanayi. Kasalallen muryarsa na tsananin rawa, na tsananin rawa ya shiga lallaɓa ta, yana so ya fara bata haƙuri. Rikitaccen kuka kawai take mashi jin abin da ba ta yi tsammani a rayuwarta ba. Daga ya thrusting ya ɗan fito baki baki, sai ta ji bata duniyar ma baki ɗaya. After good 30 minutes yayi saukar farko, nan ne ta fara ganin azaba kala kala kamar wani bai santa ba. Ta yi roƙon har ta gaji, duk yanda ya so ya dawo cikin hayyacinsa haka ya gaza. Tsabar durzar zazzakar ni'imarta da yake, ruwan ni'imartan da suke can ciki da kansu suke tururuwar tuntudowar akan abinsa, suna kunce masa notunan kansa. Na ya zame mata kamar wani taɓaɓɓe, don a rayuwarsa irin wannan yanayin da ya kafe kai sai dai ya yi ta shigar ta ciki-ciki, kuma ko kaɗan baya ɗagawa. Zaƙinta da daɗinta ya sa duk sai ya ji ya rasa hankalinsa. Ga wata shaƙiyar yauƙi da ke fisgarsa tana masa zogi a ƙwaƙwalwarsa. Kokowa da shi yake wajen zamewa, yana daɗa turawa rawa mai tsananin jikinsa ya shiga mata irin cin yunwar da bai shirya masa ba. Yana ta gigita ta da mayunwatan numfashinsa. Kukanta ma ba a ji don a rufe tam idanunsa suke. Ya dunkula hannunsa ya kuma tarkato ta inda jijiyoyinsa suka mimmiƙe, yana aiki yana cizon labbansa da ƙarfi. Yana kan durjanta. A ranar ya durje ta iya durzuwa kuwa, ya fi awa guda yana riding bai ji sauƙi ba, har ta kama tana masa kukan, shi ma yana ramawa. A tare suka haɗu suka rinka kukansu. Tana dab za ta researching organ wajen ya daɗa masa ɗumi, wani zaƙi ya ji mai bala'in taɓa ƙwaƙwalwa. Kusan ihu yake son yi to let her know how Gaga is gone, amma bai iya ihun ba, sunanta ya yi ta kira. A haukace yana shafo kirjinta da alamun bai ma san ya birkice mata haka. Cikin sambatunsa ya dinga sa mata albarka, yana iya albarka, yana yaba ta da dukkanin imaninsa. Zaira ta yi laushi, muryanta ya daina fita ma gabaki ɗaya. Shi kam yanzu ne ma yake daɗa jin sautin nasa, don babu kalar albarkar da ba a saka mata ba. Har ya samu ya sauka, duka abin da ke kunshe a marasa ta fito Ta koma nata. Ita ma ta yi, amma tsabar zogin daɗinta da ya ji a daren ranar bai iya bari ta huta ba. Suna hutawa kaɗan ya dinga komawa kenan. Duk sanda ya koma sai ya ji ta daban. Da wani irin salo ne tsabar daɗi mai gigita shi. Harshensa sai da ya yi kusan awa a kwance a gefe. Sannan ya dawo hayyacinsa ya ƙyale ta. Zautattun idanunsa ya ɗago ya kalle ta kwanta cikin wani irin wahalallen yanayi. Rintsa idanunsa ya riƙe mata hannunta yana leƙa fuskarta. Tsiriran hawayen tausayinta ne ya mugun cika mai idanun shi, ya ce, "Wife, ki yi haƙuri kin ji?" Ganin ta ƙi kula sane bata iya kallon shi ma yasa ya jawo ta jikin shi rungume ta yana nishi shi ma. Sun fi minti 20 a haka. Sannan da isa ya yi da ita bathroom. A cikin daren ya wanke ta tas. He was so relieved da bai ga wani damage ba. Ita kawai ya ɗora wa towel, shi bai ɗaura ba ma. Tunda ya kinkimo ta suka dawo ɗakin, ya zauna a bakin gadon yana aikin kula da ita har ta bacci. Can cikin baccin ne ya ji ta zame jikinta daga nashi, sai ya kwantar da ita da kyau, sai ta ji kuma kwanciyar babu daɗi, amma bacci ne mai nauyi a kanta, don haka ta ci gaba da baccin. Sai can ƙarfe 6 na safiya ta farka wani sanyi-sanyi, ta ji alamar an yaye bargonta. Ta buɗe idanunta a hankali ta gan shi a tsaye da gajeren wandonsa a jiki. Jikinsa ya gama jiƙa da ruwa, alamar wanka yayi. Kallo ɗaya ta mai ta shiga ƙoƙarin jawo bargon saboda yanda ta ga yana kallon ta kamar zai haɗiye ta. Ta lumshe idanunta da sauri, duk kuwa da ya yi riƙe hannun nata ya ce, "Babu abin da zan maki, wanka zan yi miki." Wai wanka, sai ka ce wata ‘yarsa. Yana gama faɗa haka ya sunkuce ta suka shiga bathroom. Har suka shiga bathroom ɗin bata daina kallon sa da wutsiyar idanu ba, saboda yanda take jin wani irin abu a zuciyarta na daban mai ƙarfi da sa fargaba. Tun tana bacci ta rinka jin abin na mamayar ta kamar mafarki mafarki. A ranta sai ta rinka ji kamar ana yayyafa mata wani ƙarƙarfar feeling ɗin sha'awarsa, kamar kuma feeling ɗin na tahowa ne da tashin hankali da damuwa. Har ya dire ta cikin bahon wankan bata dawo hayyacinta ba, ta daina tunanin abun ba. Ruwan ɗumi mai tsafta ya saka ya fara ɗan yin mata tsarki. Zaira ta juyo ta kalle sa. Sosai take ƙaunar kyawun fuskarsa, tana so ta iya magana da shi amma ta kasa sanin me za ta faɗa saboda yanda ya susuce ya zautar da face ɗinsa wajen nuna tausayi a kanta. Kamar mai shirin mata kuka yake lallaɓa ta, thinking that abinda suka ji ya tsorata, but no, she is not feeling like it. Har ta fara ƙin yarda ma da yanda yake mugun zuga zuga daɗin jikin nata. Sun fi awa a wajen wankan yana ta sumulmulkarta, yana ta sumulmularta, yana kuma daɗa tambayar ko durjan da yake yi mata tana jin illarsa har yanzu. Tana jin zafi-zafin amma bai wani dame ta ba, don haka bata bashi ƙwaƙƙwaran amsa ba. A kasale cikin shagwaba ta ce mashi, "Ni ka ƙyale ni, ciki na ke mini ciwo." Ba ta so ta faɗi hakan ba, amma ya riga ya fito a bakin saboda abin nan da take ji tun jiyan ya fara tsanantawa yana ruɗa ta. Can ta zame a sanyaye ta ɗaura towel ta fito ta koma bakin bed ɗin ta bar sa a nan. Ba ɓata lokaci shi ma ya biyo ta kamar zai shige jikinta. Ya zauna dab da ita. Bata yi aune ba ta ji hannunsa na zagaye mata waist, wani yar ta ji na bin jininta. Ya juyo a raunane za ta yi ta juyo a raunane za ta yi magana kamar za ta yi wani ɗinsa da ya bar jikinta, sai ta ga ya sassantar da fuskarsa yana shirin lallaɓa ta. "Gani nan kusa da ke, ba na barin ba, ba zan bar ki ba." Gadon bayan ta ya shafa kaɗan ya ce, "Wife, baki ji daɗin abin da muka yi jiya ba ne? Please tell me don Allah." Cikin sanyi murya ya faɗa tare da dasa mata sexy oily eyes ɗinsa akan rikitaccen idanunta. Tuni ta ji ta some a zaune wajen kallonsa da yadda yake son ya sa ta gaya masa abin da bata yi niyya ba. Ganin tana kallon shi ne ya ɗago haɓanta ya haɗa bakin su waje guda don ya rikita ta. Shi dai sai da ya sauke da nauyin numfashi kafin ya shiga juyi da harshenta a nashi yana kuma wasa da shi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Amma kamin mai ban kwana, ine ma ɗaukakin dukkan mutanen gidan nan barka da sallah, kuma ine mana fatan Allah ya ba mu ikon ganin ta baɗin baɗaɗa.
Kuma Allah ya gafarta mana zunubanmu da wanda muka sani da wanda ba mu san mu kuma aikata ba. Allah ya yafe mana, kuma Allah ya ba mu ikon bauta masa kamar yadda ya umarce mu. Na gode ƙwarai, bisalam.